Ya taimaki Ganduje ko ya wani ƙoƙari. Idan ka cire Murtala Sule Garo, shine yayana. Kawai.
Wannan raɗe-raɗin da ake ta cewa na rushe gidan Rarara, to ku.
To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani.
Kamar yadda kuka ji Rarara yana cewa mai girma gwamna faɗa ce kawai da yake cewa zai rushe mai gida da ake ta wannan raɗe-raɗin a cikin masana'anta. Kowa yana ta tofa albarkacin bakinsa. To an zanta da Rarara a cikin wata tasha ta TV, an zanta da shi yana magana akan cewa duk maganar da ake faɗa za a rushe mai gida ƙarya ce, kuma idan dai Ganduje ya rushe mai gida, to ya san inda zai gina mai wani. To yanzu idan dai kuna bibiyan mu a cikin tasha ta mai albarka ta 859 TV, to ku biyo mu za ku ji cikakken labarin abin da Rarara ya faɗa da bakinsa.
Kafa sadarwa mai albarka, muna muku fatan alkhairi, jinjina ga magoya baya.
To kun ji dai abin da Rarara ya ce, ya fara yi wa kowa fatan alkhairi kafin mu shiga cikin wannan shirin namu wanda za mu tattauna da shi, za ku ji abubuwan da yake faɗa akan maganar da ake ta faɗa akan ta rushe mai wannan gida da ake ta faɗa ana ta cece-kuce a kai. To shi dai yana ƙaryata wannan zancen da ake faɗa. To idan dai kuna bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta 859 TV, za ku ji yanzu daga bakin Rarara abin da zai ci a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro. Wani ma ba a san ya je ba. Amma idan Rarara ya je za a ce ya je. Idan bai je ba za a ce bai je.
Sai kuma ana ta magana akan ya bar APC ko ya koma wata jam'iyya ko ya koma menene, yanzu ma dai bara ku ji daga bakinsa abin da zai faɗa.
Ma'ana ni ina jam'iyyar APC, da na bar APC da ka ji labari.
Kun ji dai abin da Rarara ya faɗa daga bakinsa, ga ya bar APC ga an ji labari. To ku ci gaba da bibiyan mu za ku ji
Ba wani takaddama ko wani magana ce ta ni na ce ina yin Sha'aban Sharaɗa shine wanda suke zige-zige suna magana suna cewa.
Kun ji dai akan abin da takaddamar ta tsaya akan cewa wai yana magana akan shi yana yin Sha'aban Sharaɗa ne, duk ake ta wannan cece-kuce ɗin, ake ta magana, ake ta magana, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To amma dai shi a hakan kuma ya faɗa akwai waƙoƙin da ya yi wanda akan yi wa Bola Tinubu waƙa ne ta wannan cece-kucen ana ta faɗa. In ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta 859 TV, insha Allahu za mu sa muku ku ji duk waƙar da ake ta faɗa akan Rarara, abin da ya aikata wannan jam'iyya tasa ta APC wanda yake ciki har yanzu, tunda ya fito ya nuna wa duniya shi dai har yanzu bai bar wannan jam'iyya ta APC ba. Mutane ne dai suke ta faɗa ya bar jam'iyyar nan ta APC. To amma yanzu in ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, duk za ku ji abin da ya ce daga bakinsa, kuma za ku ji ya faɗa wanda ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa da bakinsa. An zanta da shi ne a cikin wata tasha mai suna DC Hausa, a nan aka zanta da shi, wanda in kuna bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, a can baya mun kawo muku wasu rahotanni wanda ake ta cece-kuce akan rushe gidan Ganduje, a rushe gidan Rarara, wanda ake ta to ya ce ƙarya ne, kuma in ya rushe mai gida kuma dole zai gina mai wani gidan da hannunsa, kuma shi bai fi ƙarfin doka ba. Abubuwan da ya aiwatar ya faɗa kenan. To yanzu ku biyo mu za ku ji dai still dai abin da Rarara yake ƙara cewa kuma yake ƙara faɗa dai akan wannan cece-kuce ɗin da ake ta faɗa akan wannan rushe gidan nasa. Ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta 859 TV. Idan dai kuna bibiyan mu a kowane lokaci, za mu inda kawo muku sababbin bidiyoyi da sababbin abubuwan da ya faru a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Kano. To ku biyo mu za ku ji abin da mai Rarara yake cewa a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka.